Yana cewa a wannan aya ya kamata malami in ya yi magana kada jahili ya yi masa jayayya, don malami ya san abin da jahili bai sani ba. Ya ce gashi Allah ya ce ya saukar mana da raƙuma da shanu da tumaki da awaki daga sama. Mu ba ganin mu kullum raƙumi, taguwa ta mata take aihuwar raƙumi, tunkiya take aihuwan tumaki, akuya take aihuwan awaki, saniya take aihuwan shanu, amma ba taɓa gani sun faɗo daga sama yadda ruwa ke faɗowa ba. Ko mun taɓa gani? Ko wanda ya faɗa ɗin mai gaskiya ne shine Allah. Wajibi ne idan malamai sun yi magana nasu na ilimi, mu jahilai mu ce mun ji mun yadda, samina wa adana. In ba haka ba ka ƙaryata malamai zai kai ka ga ƙaryata annabawa, ƙaryata annabawa zai kai ka ga ƙaryata Allah ga baki ɗaya. Gashi dai Allah mai gaskiya shi ne ya ce ya sako mana dabbobi guda takwas daga sama, raƙuma guda biyu, shanu guda biyu, tumaki guda biyu, awaki guda biyu, kowanne namiji da mace. Mu kuma muna ganin su ne suke haihuwar junansu ana a ƙasa. Wa anzala kuma lam samani azwaj. Ya.